Na zan fara bayani na ne akan maganin cutar sanyi. Saboda sanyi shine ummu aba'isun dukkanin wata cuta. Kuma dukkan wata cuta da take faruwa in ka duba musabbabin da za ka same ta sanyi ne. Masana sun yi bincike da dama sun tabbatar da hakan, kuma shugaban masanan ma ya faɗa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan maganin sanyi ne sadidan ya ƙazata. Soyayya ta zati ta zatin Allah shine zai sa a yi amfani da su. Kuma waɗannan jerin magungunan da za su zo, kowanne daga cikinsu duk wanda za ka yi amfani da shi sai ka yi hadiyar Salatul Fati 1111. Kowanne ɗayan magani hadiyar Salatul Fati 1111 ga Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. In kuma ba haka ba to ko ka yi ma ba zai yi amfani ba. An ɗauke izinin ko da ka yi. Izininsa shine kan kowanne magani ɗaya hadiyan Salatul Fati 1111. Domin wallahi azim waɗannan magunguna ne ingantattu. Ba wayo ba, ba dabara ba, ba hikima ba, babu wani kuɗi ko kuma wani abu da zai karɓi wannan al'amari sai dai soyayyan zatin Allah. To saboda haka kowanne ɗaya da zan faɗa to hadiyan Salatul Fati in sun kai 100 sai ka yi wannan hadiyan Salatul Fati sannan ka mallaki sirrin. Amma in dai ba haka ba to in kai ba zai tashi ba, ba zai amfani ba. Wannan shine saƙon. A kula sosai. Lallai a tabbatar da an yi hadiyan Salatul Fati 1111 hadiya ga Annabi Muhammadu ga kowanne sirri guda ɗaya. Assalamu alaikum. Wannan shine hadiyansa. Za mu fara ta kan maganin sanyi ne. Wannan magani na sanyi kamar yadda na faɗa, babu wata kalar cutar sanyi da za a yi amfani da wannan maganin alfarmar sayyidul wujudi. Wallahi lazim ba su samu lafiya ba. Kowanne irin sanyi ne ba. Kowanne hall sanyi in dai a jikin ɗan adam yake, za a samu warakarsa, za a samu maganinsa. Amma kuma shi ma a ɗan kula namijin da bai da aure kar ya dimanci amfani da shi wannan maganin. Haka zalika in mace ne za ta yi amfani da shi, in an yi zamana cewa ba su da aure to kada su yi amfani da wannan maganin. Wannan doka ce. Za dai ka iya yi na ɗan lokaci ko da sau biyu, sau ɗaya. Za ka iya shan shi sau ɗaya ko sau biyu haka ko sau uku. Amma bayan haka kuma in mutum yana da aure zai iya amfani da shi kamar tsawon sati ɗaya ko kwana uku ko kwana biyu haka. Daidai gwargwadon yanda ya ji dai lafiya ta ishe shi a jikinsa. In kuma sanyin ne mai kumbura jiki da sauran abubuwa, duk ma dai yanayin yanda sanyin ya zo to ka yi amfani da wannan maganin. Ana samun saiwar sanya, saiwa ta sanya. Sai ka samu saiwar gwandar daji. Akwai wani kifi ana ce masa tarwaɗa, da yawa an san shi kifi tarwaɗa wani mai santsi. A samu a haɗa su guri guda da wannan saiwar ta gwandar daji da saiwar sanya ɗin da kifi wannan tarwaɗan a dake su guri ɗaya. Idan an dake su sai a shanya su su bushe, sai a rinƙa zubawa a kwano. Ko da ba su bushe ɗin ba ma lafiya lau, amma ana so su bushe ɗin saboda kar su lalace. Sai a samu kwano ko kuma ƙoƙo ko wani abu mazubi dai a rinƙa zuba ruwan. Sai a tsuma shi ya kwana. Sai ka rinƙa amfani da shi kana sha da safe kafin ka ci komai. In kuma sanyin ya kai da ya kumbura wani guri, wannan ƴar tuttuka sai ka ɗan ɗauka sai ka shafa a gurin. Allahu shine shashidi. Kowanne kalan sanyi yake damun mutum zai yi godiya da samun wannan abu. Ba wayo ba dabara da za su iya riskar da kai sai dai soyayyan Allah. A jarraba shi a gani. Mujarrabun sahihun la shakka fihi. Assalamu alaikum. Sai wannan maganin shi kuma ɓangaren hawan jini. Shi ma hawan jini cuta ne wanda yake azabtar da mutane sosai. Wannan magani ko da cutar ta kai wanne irin mataki, ko da ta haifarwa da mutum paralysis ne a jikinsa, kuma an tabbatar da cewa ciwon ya samu ne musabbabinsa hawan jini, ko ya kai ga yana kai level ɗin da zai rinƙa sanya mutum yawan zub da fitsari haka da sauran wasu abubuwa, ko yawan sanya shi surutai. Duka shi ma yana daga cikin illolinsa. To kowanne irin mataki ya kai, matuƙar hawan jinin shi ya haifar da wannan cuta. To ga magunguna guda biyu wanda suke sahihai mujarrabai. Amma su gaba ɗaya biyun za ka yi Salatul Fati ne 1111 a cikinsu, ba sai ka yi wa kowanne ba. Wannan surun yana da ƙarfi sosai, mujarrabun ne. Ana samun ƙwallon goruba guda uku, a samu ƙwallon gwandar daji guda uku, amma shi ba sai ka fasa ba, gaba ɗaya gudan ƙwallon ake so guda uku.
Gudan ƙwallon nasu guda uku. Sai a samo su, sai a wanke su, sai a jiƙa su a ruwa, sai sun kwana sun tsumu, sai mutum ya rinƙa shan su. Eh, ya rinƙa sha kaɗan kaɗan ba da yawa ba. Haka za a yi amfani da shi tsawon sati ɗaya ko kwana 3 shi ma. Alfarmar Sayyidul Wujudi. Duk irin yanda ya kai shi wannan hawan jini za a samu lafiyarsa mujarrabin sahihun. Ba wahala amma kuma ga ƙarfi na samun biyan buƙata a kan shi. Sai shi magani na biyun. Sai ka samu shi, a samu igiyar kargo ko ka ce yawar kargo. Ya danganta da wanda mutum zai fuskanta. Igiyar kargo ko yawar kargo za ka yago ta ka ɗaure danƙin hannu uku. Sai ka samu igiyar rama, ita ma rama kowa ya san rama ko a ce yawar rama. Ita ma za ka same ta ɗauri uku, damƙin hannunka uku. Sai igiyar bagaruwa, gabaruwa. Eh, akwai ta ƙasa akwai ta sama, to ta saman gabaruwan sama. Eh, za ka same ta ita ma damƙi uku. Damƙi uku uku kowanne. Igiyar kargo, igiyar rama, igiyar bagaruwa ta sama ita ma damƙi uku. Sai ka haɗa su sai ka jiƙa su. Idan sun jiƙu sai a rinƙa ɗauka ana sha kaɗan kaɗan shi ma. Haka za a yi amfani da shi sati ko kwana 3. Haza sirrin mujarrabun la shakka fihi. Wallahi al'azim wannan sirrin yana yi, a jarraba. Amma shi za ka yi Salatul Fatih 1111 gare su. Gari a hadiya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine izininsa duka biyu. Assalamu alaikum. Sai wannan maganin asma. Asma ita ma cuta ce wacce take ba da wahala ga jikin ɗan adam. Kuma ita ma tana da wahalar magani. Wasu ma suna cewa ba maganinta. To ita ma ga wannan maganin a ɗan jarraba shi a yi amfani da shi. Alfarmar Sayyidul Wujudi za a samu lafiya ga kowanne irin mataki wannan asmar ta kai. In sha Allahu ta'ala. Ana samun ganyen kainuwa da ganyen yaɗiya da ganyen zogale. In an tashi a rinƙa tsuma su, ba tafasawa za a yi ba duka ba kuma dafawa za a yi ba, tsuma su za a yi. In suka kwana sai a rinƙa amfani da su. A yi amfani da maganin tsawon sati ɗaya. In an tsuma magunguna alfarmar Sayyidul Wujudi za a samu lafiya. Zan sake maimaitawa: ganyen kainuwa, ganyen yaɗiya da ganyen zogale. Matuƙar an yi amfani da waɗannan alfarmar Sayyidul Wujudi za a samu lafiya. Wannan sirrin mujarrabi ne sahihun la shakka fihi kuma yana da inganci. A jarraba kuma a gani. Alfarmar Sayyidul Wujudi. Wannan magani ne da ya shafi ɓangaren ulcer. Wannan shi ma sirrin ulcer ko ta kai wanne irin mataki ko ta kai wanne level. Alfarmar Sayyidul Wujudi in an yi amfani da shi za a samu lafiya. Sirrin mujarrabin ne sahihun kuma la shakka fihi. Wallahi lazim dan an warke da wannan maganin daga cutar ulcer ba zai ƙirgu ba. 'Yan uwa a jarraba kowanne irin mataki ta kai. Ulcer za a samu lafiya. Mai sa jin yunwa ce, mai sa ciwon baya, mai sa haki, mai sa kowanne irin yanayi take sa maka ulcer. In sha Allahu ta'ala ka yi amfani da wannan maganin za ka samu biyan buƙata. Ka samu 'ya'yan kargo, ka samu 'ya'yan gabaruwa, ka samu dibino da garin habbatus sauda, ka haɗe su ka dake su guri guda. Eh, su daku sosai. 'Ya'yan kargo, 'ya'yan gabaruwa, dibino, garin habbatus sauda sai ka dake su guri guda. Ka dake su suka daku sai ka samu zuma tatacciya mai kyau sai ka zuba a ciki, sai ka zuba wannan garin a ciki ka cakuɗa shi. Kullum za ka sha sau uku daidai lokacin da kake cin abinci. Eh, in ka ci abinci da safe sai bayan awa ɗaya. Eh, amma a kula sosai wannan yana da time bayan awa ɗaya, kar ka haura awa ɗaya. Bayan awa ɗaya da cin abincinka sai ka ɗebi maganin cokali ɗaya ko biyu kar ya gaza uku. Cokali ɗaya ko biyu ko uku. In jininka yana da ƙarfi ne za ka iya ɗaukar biyu ko uku. Ƙananun yara kuma a iya ba su ƙaramin cokali ɗaya. Haka za a yi amfani da shi tsawon sati ɗaya ko kwana 3 shi ma. Duk irin matakin da ulcer ta kai wallahi lazim za a samu lafiya. Wannan kan an samu lafiya da shi ba zai ƙirgu ba. A jarraba a gani alfarmar Sayyidul Wujudi. Sai magani na biyu Maganin cutar typhoid. Wannan cuta ita ma tana damun mutane sosai. Ana shan wahala gurin samun maganinta. To ga wani maganinta mujarrabin. Ko da wannan mataki ta kai, ko da ta kai matakin da aka ce sai an yi wa mutum operation tukunna zai samu lafiya. Ya gwada amfani da wannan maganin. Alfarmar Sayyidul Wujudi zai samu lafiya. Ana samun ganyen tafasa, tafasa kowa ya san ta, da ganyen lemon tsami. Shi ma ina tunanin kowa ya san shi, da ganyen yaɗiya. Waɗannan ganyen guda uku su za ka samu. Ganyen tafasa, ganyen lemon tsami da ganyen yaɗiya. Yaɗiyar ce dai ban sani ba ko ita ma dai wasu za su san ta. In ma dai mutum bai sani ba ya tambaya, sai a haɗe su guri guda, a tafasa su da jar kanwa, a rinƙa sha kwana 3 ko sati ɗaya. Duk irin level ɗin da shi wannan ciwon ya kai, alfarmar Sayyidul Wujudi ana samun lafiya a kansa sari'a, sari'an, sari'an ba tare da jinkiri ba. Wannan maganin a jarraba shi. Alfarmar Sayyidul Wujudi za a ji daɗinsa. In dai typhoid ne, alhamdulillah ka yi amfani da wannan maganin za ka samu biyan buƙata. Assalamu alaikum. Akwai wata cuta nan da take damun iyayenmu mata, su ma suna shan wahala a ita sosai, musamman ma a lokacin al'adarsu suna shan wahala. Wasu kuma haka nan siddan za ka ga suna samun wannan cututtuka na ciwon mara. Ciwon mara yana takura musu sosai kuma suna shan wahala na lokaci. To shi ma in zai yiwu a samu kitson zaki da zuma a haɗe su guri guda. Duk irin matakin da ciwon maran ya kai mata, in har ta ɗauka tana ɗan shafawa a ƙasan cibiyanta, to magana ya ƙare. Eh, magana ya ƙare. Wannan sirrin mujarrabun sahihun la shakka fihi. To shi ma wannan tunda ya biyo take ga wannan kuma shi kuma maganin samun sauƙin haihuwa ne. Eh, ana samun ganyen zaitun. Eh, ganyen zaitun. Shi kenan sai a rataya wa mace lokacin da take kan naƙudar haihuwa. Alfarmar Sayyidul Wujudi za a samu biyan buƙata cikin gaggawa. Insha Allahu ta'ala. Waɗannan su ma ga su nan a yi amfani da su. Wannan shi ma a yi Salatul Fatin ɗaya a 1111 a madadin su baki ɗaya. Insha Allahu za a samu biyan buƙata sari'a. Sai ƙuwwatu zakari. Wannan maganin da zan bayar magani ne mai ƙarfi mai kuma tasirantuwa a jikin ɗan adam. Duk irin matsalar da ka sha kake da ita, in dai wanda ya shafi ɓangaren al'aura ne, to za a samu biyan buƙata a kai wannan mujarrabin ko ƙanƙancewar gaba ko saurin kawowa. Amma gargaɗi, kada mai wanda ba shi da aure ya yi amfani da wannan sirrin. Shi kan shi namijin wanda yake ya kasantu yana da mace ɗaya, kar ya yawaita amfani da shi, za a iya samun matsala. Kyan wannan magani mai namijin da yake da mata uku ko huɗu, don Allah a jarraba shi, za a ji daɗinsa, za kuma a yi bayani. In dai matsala ce wacce ta shafi ƙuwwatu zakari, wallahi azum, in dai mutum ya mallaki wannan to sai ya so dai zai iya neman wani magani. Ana samun saiwar muruci, da saiwar rogo, ma'ana rogo kenan, saiwarsa jijiyar rogo da saiwar hankufa. A haɗe su guri guda a dake. Ya samu muruci da rogo da saiwan hankufa, a haɗe su guri guda a dake su. In an so ya yi ƙarfin sosai, ana samun azzakarinsa a haɗa da shi a dake. Idan kuma ana son shi haka baya-baya ne, to sai a yi amfani da shi haka. Sai a rinƙa sha a nono ana amfani da shi. Insha Allahu ta'ala anhu za a samu ijaba akan wannan al'amari sosai. Amma fa a kula gargaɗi, banda mutumin da bai da aure. Wannan shi ne na faɗa. Bari kuma na ƙara da wannan, shi kuma maganin ƙarin sperm ne ga jikin ɗa namiji ko mace baki ɗaya. Eh, domin sai da shi ne kusan komai zai tafi daidai. To a yi amfani da wannan sirrin za a samu ijaba alfarmar Sayyidul Wujudi. Shi kuma wannan ƙarin ruwan sperm ne sosai yana yi ga mace ko namiji. Ana samun ganyen gyaɗa, sai a samu ganyen wake, sai a samu ganyen zogale. Ganyen gyaɗa, ganyen wake, ganyen zogale a haɗe su guri guda a dake su. Shi kuma shi ma a rinƙa sha da nono ko madara. Eh, insha Allahu ta'ala wannan magani ne na ƙarin ruwan sperm sosai over ga mace ko namiji.
In ya yi amfani da shi zai samu biyan buƙata. Su ma wannan za a yi Salatul Fati a yi guda ɗaya gabaki ɗaya. A yi 1111 ɗin hadiya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamu alaikum. Magani kuma na ƙarshe shine wanda zan bayar a ɓangaren da ya shafi ɓangaren ciwon zuciya. Eh, ciwon zuciya wannan magani ne da ya shafi ɓangaren ciwon zuciya kowanne mataki ya kai. Alfarmar Sayyidul Wujud, alfarmar Shehu Ibrahim za a samu lafiya. Wannan maganin yana da tasiri mai ƙarfi. Wallahi al'azim kar a yi wasa da wannan surun, ba wahala amma kuma yana da inganci, ingantuwa mai tasiri. Duk irin level ɗin da zuciya ta kai tana ciwo za a samu lafiyarsa. Eh, ana tafiya ranar Lahadi a je daji, a tafi daji da sassafe. In za a tafi kar a yi magana. Eh, da sassafe ana fitowa daga masallaci za ka tafi. Kar ka yi magana da kowa yayin da ka tashi tafiya har ka je ka dawo. Ka ɗauki abin da za ka sassaƙo magani, ka sassaƙo addu'a. Kowa ya san addu'a. To ita za a sassaƙo. In an sassaƙo ta sai a dawo. In an dawo ba a so a yi wa kowa magana har sai ka dawo gida ka ajiye wannan maganin. Sai a jiƙa maganin. Idan ya tsumu sai a rinƙa sha kaɗan kaɗan a hankali a hankali ana shan shi tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. Za a yi mamakin wannan surun, za kuma a yi godiya da shi. Wallahi al'azimu wannan suru mai ƙarfi ne. Kar a yi wasa da shi. A kula sosai. Abin da ba a gane ba kuma ana iya yin tambaya a dukkan suruka. Da waɗannan abubuwan za mu rufe in sha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.